Ya dawo ya tarar an mun tiyata. Dan umma na ya zo gaishe ni, dan ummanta ya zo ya gaishe ta, sai saurayin ya yi fushi. Waya ya ganta da dan ummanta ya zo gaishe ta an mata tiyata, sai kawai saurayi ya ce ya fasa maganar aure. Kuma ta ce malam muna cikin soyayya ya taba bani jari, to wai yanzu ya ce to shi jarin faɗa ya bayar wallahi a dawo masa da kuɗinsa. Ita shine ta aiko wai a bata shawara za a yi, kuma shine ta aiko mana 1,500. Na ce Allah sa ba a cikin kuɗin jarin kika aiko ba. To kin ga samarin ƙarshen zamani yawanci ba dan Allah suke ba da abu ba. Ya kamata kyauta da ya baki, ya baki saboda Allah ne. Annabi ya hana mutum ya yi kyauta ya koma ya ce a bashi abin da ya bayar na kyauta. Kin ga ashe hidimar da saurayi yake ta yi ba dan Allah ba ne. Kai jama'a, Allah rufa asiri. Yanzu wannan ya za mu yi da wannan zance? Kawai kawai saboda dan ummanta ya zo gaishe ta bayan ya bata miki lokaci. A'a, ke kuma ban da sharri, yana son kayan sama ya ɗauki jari ya bata kice dama ba san ta yake. Ina jin wannan saurayin mai kishi ne ko? Tunda ya riga ya baki kuɗi, kin ci kuɗi na halal. In kin ga dama ki mayar, in kin ga dama kar ki mayar. Yawwa. A to in kin cinye siyasa ki biyan bashi, lokacin da ya baki ai kin karɓa halal ne kika karɓa, ko ba haka ba ne? Kuma kina ma da hadisi, ki ja mai hadisi ki ce ayya, ai annabi ya ce haramun ne ka yi kyauta ka karɓe kyautanka. Da haka ku kula wallahi ƴan matan da samari suke ba su kuɗi kyauta kuna zuwa kuna cinyewa, to kun ji yanzu sun fara cewa a biya su. Da haka idan ya kawo miki sai ki ce to za ka ce in biya ka wata ran ko ba za ka faɗa ba? A haba, a ya zan ce ki biya ni. Shikenan ki rubuta ki ajiye, ki cinye kayan ki har da karya kashi, ba komai. Ko yayi magana ko an je kotu ba alƙalin da zai ɓata masa. Wannan ta ce assalamu alaikum, wani ne wai zai bata mashin ya saye shi a 1,200,000. A wannan ina jin namiji ne ya ko zai ringa aiki da ita yana biyan sa kaɗan kaɗan, amma menene
In shi ya tashi biya zai biya miliyan 1 da dubu
idan ya tashi biya zai biya miliyan 1 da nawa? Da 600,000. E, ba laifi mutum ya sayi abu ya baka, idan ya baka ajiya zo ki ɗauki kuɗin nan, kuɗin sadaka ne duka ƴan mata suka aiko, wata kawo 200, wata kawo 100. Ko da ban faɗi sunan ki kin ba da kuɗi ba ne, an karɓi kuɗi ki ana saka alkhairi. Ba laifi mutum ya sayi abu naira miliyan 1 ya ce ya sayar maka naira miliyan 1.5 amma ka biya shi a hankali, wannan ba laifi. Allah ya gane da mu. Malam, assalamu alaikum. Ta ce a jinin al'ada yana zuwa mata kwana 7, wani sa'in kuma kwana 6. A kwana na 5 yana zuwa kaɗan kaɗan, rana na 6 baya zuwa kwata-kwata, na 7 kuma sai ya zo tsakanin azahar da bayan la'asar. A wani sa'in yana zuwa na 6 in menene idan zai zo, ko a na 7 sai in ga shiru, sai dai in sallaci salloli kuma bana ganin farin ruwa. Allah karɓi ibadanmu. Almuhim kawai ki riƙe kwana nawa kike yin al'ada. Idan kika yi al'ada ba kya yin sallah ko alaƙar aure sai kin tabbatar da jininki ya ƙare ya tsaya. Menene alamun tabbatar jini ya ƙare ya tsaya? Akwai bushewar gaba ya bushe, akwai alkassatul baida wani fari-farin abu da yake zuwa, akwai kuma as-sufratu wal kudratu, akwai wani ruwa da yake zubawa ruwan ƙasa-ƙasa haka. Wannan ruwan ƙasa-ƙasan in ya zo a ƙarshen al'ada a ƙarshe, to kawai ki je ki wanka ko da bai gama zuba ba, kawai ki wankan ki jini ya tsaya shikenan, sai ki je ki ci gaba da sallolinki. Amma wai dan ya ɗauki kwana ɗaya bai zo ba, alhali kwanakinsa da aka saba bai ƙare ba, to baki yi tsarki ba.
Kar a yi alaƙar aure kuma kada a ɗauki azumi. Allah ya ganar da mu. Idan baki gane ba sai ki daɗa rubutuwa. Malam, ya ibada? Allah karɓa mana. Allah sa muna daga cikin yantattu, amin. Malam, a mana addu'a Allah ya ba mu haddan karatun Alƙur'ani. Amin, Allah ya taimake ku. Ta ce malam, wallahi muraja'a na baya zama a kaina, ko na yi kafin in juyo maimaitawa sai na ƙara koyansa, sai na ƙara musamman. To shikenan dai bata dai riƙewa. To daman tunda kina da babbar waya kam ina zaki riƙe karatu? Ai duk wanda take dube-duben manya-manyan wayoyi, ana duba TikTok, ana duba Facebook, WhatsApp, kin shagaltu, ina zaki riƙe hadda? Ai sai kin ajiye wayan, ya zama kina duba ta a ɗan gajeren lokaci kawai, sauran ki ci gaba da niƙa karatu. Abu na biyu, ita ƙwaƙwalwa kala-kala ne, ƙwaƙwalwa kala-kala ne. Wata ƙwaƙwalwar nan da nan take riƙe abu, wata kuma sai an sha wahala. Yanzu ko dafa abinci ne, ai wata hannunta nan da nan take gama girki ko, wata kuma jinkiri ne da ita, hannu hannu ne. To ke ma kwakwalwar ki din haka take, tana buƙatar sai an lallaba, ki bi a hankali, amma insha Allah za ki samu hadda. Kar ki yadda ki gaji, babu wani gajiya, kuma karki wato karki cire tsammani. Insha Allah Allah zai datar da ke. Kuma ina miki albishir, yawan maimaita karatun yawan ladanki ne, yawan maimaita karatun yawan lada ne insha Allah. Malam, ina da tambaya kamar haka. Wani lokacin idan na kwanta bacci sai in yi ta mafarkin wanda ban san kansa ba, kuma ko da na yi sallah ba na barin mafarkin, to ya zan yi? Ki rinka yin addu'a in za ki kwanta bacci, ki rinka kwanciya da alwala, ki rinka kwanciya ta ɓangaren dama, ki rinka karanta ƙul huwallahu ƙafa uku, ki tofa ki shafa jikinki, falaki ƙafa uku, ki tofa ki shafa jikinki, nasi ƙafa uku, ki tofa ki shafa jikinki kullum. In Allah ya sa da za ki rabu da mummunan mafarkin nan. Sannan kuma idan da hali a rinka karanta suratu sajada da suratu tabara. Suratu sajada da suratu tabara shi ma zai taimaka ƙwarai. Allah ya warkar, Allah ya sa a dace. Kar ki damu, za ki daina, ki dai ci gaba da yi, in Allah ya sa da Allah zai kare. Malam, dama akwai wata yarinya ne, duk wanda ya zo wurinta sai ta ce masa in kana son aure na to sai dai ka kai ka ajiye ni a Kano. To ban gane ba. Haka duk wanda ya je sai ta ce ita sai dai a Kano za ta yi aure. Idan ma mutum ya zo in dai ba a Kano ba ne to sai ta kore shi. Kai, wannan matan garin nan suna da ban mamaki wallahi. Ina lillahi. To bari ku ji. A malam, ni uwar ɗakinta ne, sai da na yi bincike a kanta kafin na rubuta wannan takarda. Wannan yarinya ba tana da tarbiyya irin yadda ake so. Shine na ce malam bari in rubuta maka ko akwai taimakon da ya kamata a mata. Ga lambobinta guda biyu lafiyayyu. Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. To yanzu dan Allah kun ga, ku rinka gaya wa kanku gaskiya, ku rinka gaya wa kanku gaskiya, ku daina yaudarar kanku. Yanzu yarinya kina nan garin Kumo, Akko Local Government, Gombe State, tsakanin nan da Kano ba tafiyar awa 5 6, ga kwazazzabo, ga rami, hanyar dukkunan ko hanyar Bauchin nan. Kuma wai ai ta zuwa ana neman ki da aure, wai ki ce wai ke sai Kano. To wannan takarda zan tafi da ita Kano, in na je karatu, in na buɗe na karanta musu, inda mai buƙata a turo shi ya hawan mota ya ci uban zafin rana ya zo ya aure ki a nan gurin. To ya zan mata? A kori kura na zan sata in tafi da ita in je mata aure a can koyaya? A'a.
Ni wai mun taba karanta irin wannan tambayan kuwa? Allah ya shirya. To wannan yarinya a mata addu'a, Allah ya bata miji dan Kano. Allah ya biya mata bukatarta. Abinda za a yi insha Allah ta'ala, za a ga yadda za a yi insha Allah ta'ala. Za a taimaka mata. Eh, za a nema mata wani ba Kano a haɗa ta. Eh, tunda dai ɗan Kano kike so, ko bushashe ko ƙeƙashashe ko talaka, ai shikenan, ai baki faɗi wa kike so ba. Ba komai. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ka ajiye takardar. Kar fa ku ga laifinta, wataƙila akwai abin da ta hango a Kano din.
Ta shekara 30 ɗin nan ta jiyan nan.
A saurara. Wannan jiya yarinyar da ta rubuto takarda ta ce shekarar ta 30 ba ta yi aure ba, kuma an samu ta akasi, auren ya yi jinkiri, duk wanda ya zo baya neman ta da hanyar alheri. To da Allah ta zo ta kawo kanta gurin 'yan Hizba, ta bayar da lambarta da gaggawa. Insha Allah zan yi iya ƙoƙari na in Allah ya so yadda. A saurara, zan yi iya ƙoƙari na mu ga ya za mu yi a sama mata miji a garin nan insha Allah, tunda ita kan ba ɗan Kano take so ba. Insha Allah za a nema mata in Allah ya so yadda, in Allah ya sa tana da tarbiyya mai kyau kuma ta daidaita da wanda za a haɗa ta da shi. Wataƙila ba mamaki ma ku ji labarin an gayyace ku tafsirin maza saboda ɗaurin auren nan insha Allah da wata Ramadan. Eh, da haka yan Hizba, amma kuma matsalar shine yaya za mu yi mu gane ita ne, don kar a zo a kawo mana lambar wayan mata 30 ma.
Za mu gane da rubutu.
To ga ta nan dai ta rubutanta, muna gane rubutunta. Ta zo ta ba da lambar ta ga yan Hizba, yan Hizba sai ku samu yan midiya sai ku gaya musu, sai su gaya muku, yan Hizba sai su gaya mini insha Allah, sai in ga yadda za a taimaka mata. Allah ya saka da alheri, Allah ba da lada. Dama a tafsirin maza wani shi ma ya rubuto, wallahi yana ci wani yanayi, shi aure ya gagara, duk inda ya je koransa ake yi, abin ba sa'a. Na ce to ai yayi daidai, kin ga shi kenan sai a jona su kawai ko kuwa. Allah rufa asiri. Ai ba komai, taimako ne ai, ko haka ba ne? Ai wannan aure ai yayi albarka, auren da aka daura shi a wajen tafsiri ai yayi. Ni wallahi ban ga laifinta ba. Eh, Allah ya saka da alkhairi. Amma dai wannan yar Kano kam ta ban mamaki wallahi. Kuma yanzu haka in kin bincika wallahi ko dukku bata taba zuwa ba. Bata taba tsallakawa ba. Allah ya saka da alheri. Kuma ina ganin akwai haɗin baki da uwar ɗakin nan nata. Kun lura da maganar? Yawwa, kamar bakin su ɗaya ina gani, amma dai dukan su gaba ɗaya Allah ya musu albarka. Ita ma uwar ɗakin muna neman ta. Eh, ta zo don mu gane. Malam, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya saka maka da alkhairi. Da Allah malam, muna so ka taya mu da addu'a, yaro ne ya bata jiya, a yan gudun hijira ne da ya bata. Inna lillahi, to Allah ya kare. Kun san garin nan a cikin keke da yanzu da yan gudun hijira. An samu matsala ta rashin zaman lafiya a wasu ƙauyuka a jihar Bauchi da suke kusa da jihar Gombe. An gane? Sun shigo gari. Da Allah duk wanda aka zo musu gidansu taimaka musu, a ba su abin da za su ci, a ba su abin da za su sha, kuma a kula musu da 'ya'yansu, kuma su daina yawo sai sun san gari. Allah ya ba su lafiya a zaman a garinsu. Mu ma din Allah ya kiyaye mu, Allah ya raba mu da matsalar gudun hijira. Malam, tambaya na a nan shine, a mijina ya min saki ɗaya bai mai da ni ba har na gama idda, sai na yi sabon aure, sai shi ma muka rabu da shi, sai tsohon mijina ya ce ya mai da ni, sai ya min saki biyu. To malam, za a haɗa da sakin da ya min tun aurenmu na farkon ne ko kuma sauran saki ɗaya? A'a, haɗawa za a yi. Kwarai kuwa, ya miki saki ɗaya, ya sake ki, kin je kin ƙara aure, ya dawo da ke, yanzu ya miki saki biyu. Idan saki biyun da ya miki a lokaci guda ne ya yi miki, to wannan saki saki ɗaya ne kenan, ya zama da wancan da wannan saki biyu kenan, saura igiya ɗaya, za ki iya ci gaba da zama aure.
Amma idan saki biyun da ya miki a daban-daban ne, da akwai saki ɗaya, kin sake sabon aure, to wannan saki ɗaya da kika sake sabon aure fa yana nan a zaune, bai ɓata ba. To sai kika dawo kika yi masa laifi, ya ƙara miki ɗaya, ya dawo da ke, kika daɗa ƙara laifi, ya ƙara ɗaya, dawo da ke, to babu aure tsakanin ki, sai kin sake sabon aure. Ina mamakin garin nan, a kashe aure a dawo, a daɗa kora a dawo, mamaki kuke bani wallahi. Wani irin hali ne wannan haka? Haba, mace ga an sake ta ta dawo, ai sai ta gyara kuwa. Malam, ina neman shawara tare da addu'a. Malam, saurayi na ne, yana so na, ni ma ina son sa, amma kuma maman shi ta ce ba zai aure ni ba. To ba yake dai batun da jarababbiya ne ke cin gam ki makale masa? Wassa ta ce ba ta son ki, sai ki je ki tsaya ki ce ki ke ma kin haƙura tunda mahaifiyarka ba ta so na, Allah ya kawo wani, ka je ka me za ki makale? Saboda ya ce mata, ya ce masa ina da sikila, kuma wallahi malam yana so na, ina son sa, yanzu shekara 2 kenan muke tare. Kuma malam har yanzu muna fa tare da shi, ya ce sai fa ya aure ni, kuma ni ina tsoro, menene ka bani shawara? Ai shawara ɗaya, tunda uwarsa ta ce ba ta son ki, ko dai ki haƙura da auren nan ki jira wani ya zo wanda uwarsa take son ki don ki samu zaman lafiya, ko kuma tunda jarababbiya ce ke ki zauna ki ta jira sai ranar da uwarsa ta mutu ya aure ki. Ai uwar ba za ta bari ya aure ki ba. Kuma mun sha samun matsaloli, duk matar da ta je ta aure mijin da uwarsa ba ta son ki, wallahi ba ki samu zaman lafiya ba. Azaba za su yi ta miki na fitar hankali. Tunda uwarsa ba ta son ki, to kannansa ma fa ba za su so ki ba, yayyensa ma ba za su so ki ba, danginsa ma ba za su so ki ba. Sai soyayya ta zo ta lulluɓe muku ido. In ku ba haka ba, ki je ki lallaɓi uwarki ta kuka, ki ba ta haƙuri. Eh, ƙwarai ku, ai matan zamani ne ku marasa kunya, ai za ki iya zuwa ki je ki, ko kuma ki dan yi tanadin ki duk ƙarshen wata ko sati biyu kina sayan tsire mai kyau kina aika mata, ba shi kenan ba, ki je ki mallake ta. Wala ina so a sa ni da addu'a, yau shekara 8 Allah bai bani haihuwa ba, ina son a taya da addu'a. Allah ka haifar da ita, Allah ka ba ta haihuwa, Allah ka ba ta haihuwa. Akwai tambaya guda ɗaya da saura, lokaci yayi, muna da karatu da maza suna jira na, sai gobe insha Allah ta'ala a zo da wuri sai mu amsa tambayoyin duka. Allah Ubangiji ya ba mu nasara, Allah ka datar da mu, Allah ka sa aljanna makomar mu. Ubangiji duk wanda yake da buƙata Allah ka biya masa. Yawa, kuna ji akwai sanarwa, ku dan tsaya ke a saurara. Kun sani cewa duk shekara muna zuwa gidan kurkuku ko gidan gyaran hali. To bana ma za mu je gidan gyaran hali guda uku, da na Billiri, da na Cam, da na Tula. To ana buƙatar ɗan abin da aka saba ana bayarwa na taimako, ɗan magi ne, ɗan omo ne, ɗan garin kwaki ne, a'a kayan sakawa ne na mai gidanki wanda baya sawa, ki ɗauko mana ki kawo mana, za mu je mu kai musu yi sallah da shi. Don haka kuna ba da taimako da yawa, in ba sa'a ba taimakon da kuke bayarwa ya fi na ɓangaren maza ma. Don haka wacce take da hali ta siyo magi leda ɗaya ko rabin leda ko magin 200 ta kullo ta kawo, zai yi amfani. Wanda za ta siyo omo ta kawo a bawa 'yan kurkukun nan. Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku ikon taimakawa, Allah ya sa alheri, Allah ya sa a dace. Daga gobe 'yan hizba ku fara tara kayan zuwa gidan kurkuku, da wanda ma za ta ba da tallafin kuɗi da za a yi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.